Labaran duniya daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya gargaɗi 'yan siyasa da su riƙa martaba tsanin da ya taimaka wajen kai su ga matsayin da suke kai. An sauya sunan ƙaramar hukumar Kunci zuwa ƙaramar hukumar Gari. Daga ƙetare, sama da 'yanci rani 61 ne mafi yawa daga Najeriya da Gambia suka nutse a ruwan Libya. Daga fagen wasanni, Guardiola ya caccaki 'yan wasan Manchester City bayan canja ras da suka yi da Crystal Palace. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna Litinin 5 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Rahotanni na nuna yadda minista Nyesom Wike, wanda a baya-bayan nan ya samu saɓani da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, na bayyana haka lokacin da wasu sarakunan gargajiya suka kai masa ziyara a gidansa da ke birnin Fatakwal. Ministan na Abuja ya ce kada ka yarda ka karya tsanin da ya taimaka maka wajen matakin da ka kai, domin a cewarsa za ka buƙaci dawowa. Idan ka dawo kuma in ka karya shi, to tabbas ka samu matsala babba. A cewar sarakunan gargajiyar waɗanda suka ziyarci tsohon gwamnan a daidai lokacin da yake bikin cikar zagayowar haihuwarsa, sun ce zaman lafiya a jihar shine babban muradinsu. Mr. Wike shi ma ya tabbatarwa da sarakunan cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa a gaba domin samun tabbataccen lafiya a jihar. A baya-bayan nan dai Mr. Wike ya samu matsala da gwamnan jihar, lamarin da ya sa cikin makon da ya gabata wasu daga cikin 'yan majalisun dokokin jihar 27 suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Wani mataki da ya sa majalisar mai ragowar mambobi biyar ta ce ta kori 'yan majalisar 27. Daga baya kuma gwamnan jihar ya bayar da umarnin rusa ginin majalisar. Majalisar dokokin jihar Kano ta sauya sunan karamar hukumar Kunci zuwa karamar hukumar Gari a hukumance. Sauya sunan karamar hukumar Kunci zuwa karamar hukumar Gari na ɗaya daga cikin sanarwar da majalisar ta aike ga sakataren gwamnatin jihar. Sanarwar mai ɗauke da kwanan watan ranar Alhamis 14 ga watan Disamba ta ƙara da cewa sauyin ya zo daidai da tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya yi. Gari shine sabon sunan ƙaramar hukumar Kunci, ya samo asali ne sunan daga kogin Tiga da ke kusa da yankin. Sauyin sunan ƙaramar hukumar zuwa Gari na ɗaya daga cikin abin da mutanen yankin suka daɗe suna nema a yi musu a hukumance. Sai dai kawo yanzu babu wani bayani game da makomar ƙaramar hukumar Kunci da kuma hedikwatar ƙaramar hukumar. Manyan yankunan ƙaramar hukumar Gari sun haɗa da Kunci, Gwarmai, Kasuwar Kuka, Matan Fada, Ridawa, Shamakawa, 'Yan Daɗi, Shuwaki da kuma garin Shime. Ƙaramar hukumar ta haɗa da mazaɓar ɗan majalisar wakilai da makwabta cibiyar, wato ƙaramar hukumar Tsanyawa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su TikTok Dala 360, YouTube Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar da ke kula da 'yanci rani ta duniya ta ce ana fargabar mutum 61 sun rasa ransu bayan wani kwale-kwale da ya nutse a Libya. Ƙungiyar ta rawaito waɗanda suka tsira da ransu na cewa kwale-kwalen na ɗauke da mutane 86 a cikinsa, har da mata da yara waɗanda ke kan hanyarsu daga Libya zuwa Turai. Dubban mutane ne ke rasa rayukansu a yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Italiya, inda suka fito daga Tunusiya da kuma Libya. A bana kaɗai an yi hasashen cewa mutum fiye da 2,200 ne suka rasa rayukansu a yayin tafiye-tafiye. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa akasarin mutanen sun fito ne daga Najeriya da Gambia da sauran ƙasashen Afirka. Ya kuma ce sauran waɗanda aka ceto an garzaya da su wata cibiya da ake kula da marasa lafiya domin ba su kulawa ta gaggawa. Ga rahoton wasanni tare da Aisha Abdulmumin.
Guardiola ya caccaki 'yan wasan City bayan can jaras da Crystal Palace. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce ba zai yiwu 'yan wasansa su ɗora alhakin gaza lashe wasannin su na baya-bayan nan kan rashin sa'a ba, bayan da suka buga can jaras 2-2 da Crystal Palace a ranar Asabar. City na kan gaba a wasan da ci 2-0 har zuwa lokacin da ya rage saura minti 15 a tashi wasan. Amma 'yan wasan Palace Mateta, Michael Olise suka farke ƙwallayen. Wannan ne karo na huɗu a cikin wasanni shida da City ke yin canjaras bayan sun shiga gaba a wasan, lamarin da ya sa a yanzu Liverpool ke gaban su da maki 3 kuma suna da kwanton wasa guda. Guardiola ya ce lallai ba rashin sa'a ba ce, sakamakon ya dace da irin ƙoƙarin da 'yan wasansa suka yi. City, wadda suka yi wannan wasa ba tare da ɗan wasan gabansu Erling Haaland ba, sun kai harin cin ƙwallaye har so 19 idan aka kwatanta da na takwarorinsu waɗanda suka kai biyar. Aisha Abdulmumin daga fagen wasanni.
An gaida Aisha Abdulmumin da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya gargaɗi 'yan siyasa da su riƙa martaba tsanin da ya taimaka musu wajen kaiwa matsayin da suke kai. An sauya sunan ƙaramar hukumar Kunci zuwa ƙaramar hukumar Gari. Daga ƙetare kun ji cewa sama da 'yanci rani 61 ne, mafi yawa daga Najeriya da Gambia, suka nutse a ruwan Libya. Karin maganar mu a yau cewa yake hannu da yawa maganin ƙazamar miya. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na tashar Dala 360, Khadija Awwal ita ce ta tattara mana labaran. Umar Isaac Umar ya sada ni da ku. Mustapha Abdulmumin gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.